Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yawmiddin, wa ba'du. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato wannan takaitaccen sako ne nake so in aika shi zuwa ga wani mabiyin ɗariƙar Tijjaniya, ɗan faidan Shehu Inyas, shine wanda ake kira da Abul Fatahi. A bisa jiya na kalli program da ya yi akan tajisimi. A taƙaice dai, ba wai zaman naƙadin bayanansa zan yi ba, amma akwai wasu nukutat da nake so wato ainihin in ɗan ja hankalinsa kuma in ja hankalin mutane a kai. Da farko dai ina magana dai, ina mana wasiya ni da ku da shi duk wani mutum da mu ji tsoron Allah subhanahu wataala. Mu sani akwai ran da Allah subhanahu wataala zai ajiye mu gabansa mai bayanin duk wani abin da muke ɗora mutane a kai da duk wani shiri da muke ma mutane. Idan san rai ne, to ƙarshe sakamakon san ran zai koma zuwa gare mu. Idan kuma alheri ne, sakamakon alheri zai koma zuwa gare mu. A tajisimi da Malam Abul Fatahi ya zo yana yi a shafin sarki, na bi wannan karatu daga baya, ban bi lokacin da ake ba, amma daga baya na zauna na saurara from A to Z. A shi wannan Malam Abul Fatahi, ina so in gaya mashi shawara nake bashi, wanda idan ya ji ta mashi amfani, idan kuma bai ji ba, a al'amarin ƙarshen al'amarin ba zai kyau ba, wanda alamu ne suka fara nuna haka. Ina son gaya mashi sunna da ahalinta wallahi sun fi ƙarfin ire-iren ku. Ba kai ba, har Ɗahir Bauchi ya gama ya bari, bare kuma kai ɗan tsako. Kuma aiwa ma qaumu Ludin minkum bi ba'id. Ga malamin ka Malam Munir Koza, kaga yadda ya kwashe kuma kaga yadda aka kare. Ai abin mamaki, akwai wasu abubuwan da nake so in ɗan yi mulahazar su. Mutumin nan Malam Abul Fatahi da yake ta cika baki cewa ya fi kowa fahimtar addini, mu alhamdulillah ba mu taɓa da'awar mu malamai ba ne. Shi yasa ni in ka zo ka min gyara ko ka ce ban iya ba, ai ni ba malami ba ne. Dama ai ban taɓa cewa ni malami ba ne. Shi da yake da'awan shi malami ne kuma ya fi kowa sani, ya kuma tambatsa gidan karatu. Abin mamaki, inda baka yi kuskure bai ce ka yi kuskure. Abin mamaki, wanda ya kira a waya ya ce suratu Yasin, ya ce a'a, ka ce suratu Yasin, da haka suratu Yasin zaka ce. Kuma abin da shi kunnen shi, saboda ya kosa ya ji kai kuskure ya ci ka gyara, tare da cewa shi ma yana yi. Dan hatta a cikin karatun kun bibiya, akwai gurare da yawa wanda ya bayyana baƙin jahilcinsa ƙarara. Ku yi haƙuri, wannan kalman ta yi zafi, amma shi ma haka yake bayyana kalmomi marasa daɗi zuwa ga Ahlus sunna. Amma Allah ka yafe mana. Allah ya sani ba ma nufin kowa da sharri, ba ma nufin kowa da wato ainihin tashin hankali. A kodayaushe abin da muke yi shine muna roƙon Allah ya karɓi aikin mu, ya taimake mu akan abin da muka sa a gaba. Amma tsabagen baƙin jahilcin shi da ya bayyana cikin wannan tattaunawa, kamar yadda yake ce ma Ahlus sunna baƙaƙen jahilai, hatta a kalma ma fa ta kiran ma sunan Ibn Taymiyya bai ma fa iya kiranta ba yadda ya kamata, bai ma kiyayewa, wai Ibn Taymiyya. To ka sani ba Ibn Taymiyya ba ne, Ibn Taymiyya ne kalmar. Da haka ka gyara wannan, idan zaka kira sunan Ibn Taymiyya nan gaba, kar ka ce Ibn Taymiyya, Ibn Taymiyya ake cewa, ba Taymiyya ba, babu shadda a ciki, Taymiyya. Da haka wannan yana daga cikin abin da ya kamata ka kiyaye. Sannan akwai gurin da ya zo karantowa, wai yana so ya ce fi aidihin ne, sai ce fi ayyadihinna. Wannan ma yana daga cikin nuqata ɗin da na yi wato ainihin la'akari da su. Sannan abin da ya bani mamaki tun ne da tambayan da wato ainihin wani ya masa a cikin wato ainihin program ɗin. Abin mamaki da yake cewa wai Allah yana ko ina ne, wanda yake nuna alamar a bayyana cewa wannan aƙida ta kowa yana iya zama Allah yana nan cikin aƙidunsu. Kuma wannan abin ne wanda hanya ce da yake nuna ƙofar da aka buɗe wanda mu Ahlus sunna muka kulle, cewa mu mun yadda Allah na sama, kuma hadisai da ayoyi ne suka tabbatar da haka, ba ra'ayinmu ba. Daga ciki Wani ya kama shi dalili a cikin Suratul Fatir da yake ce masi ai Allah ya ce ilaihi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'u. Ga Allah ne kalmomi, ai yas'adul kalimu tayyibu ilaihi, ga Allah ne kalmomi wanda suke daɗaɗa suke haurawa. Wai sai yake cewa wannan ba ma'anarta ba kenan. Ya za ka yi da ayar da Allah yake cewa Annabi Ibrahim ya ce qala inni zahibun ila rabbi? Ka duba bakin jahilci, ba za ka yi bambance kalman yas'adu da wato yazhabu ba. Kalman yas'adu da yazhabu ɗaya ne. Da ya ce inni zahibun ila rabbi, shi wannan ya ce yas'adul kalimu tayyibu, ka ce wai idan aka faɗi wannan aya a wannan ma'anan ya za a da wancan aya? To kai yanzu kalman yazhabu da yas'adu ɗaya ne a larabci? Kai da ɗan ba na iya ka iya larabci, kalman yas'adu da yazhabu ɗaya ne? Ya ce inni zahibun ila rabbi, wannan kuma an ce ilaihi yas'adul kalimu tayyibu. Kuma ƙarƙashin wannan ayar ma ai kamar irin su kaga wannan littafi na wato ainihin Safwata Tafasir ne daga cikin ga Fathul Qadir a bayana, akwai kuma su Ibn Kasir. Daga cikin irin wannan littafan ga su har an kawo akan kalmar da wato ayan nan da ya ce ilaihi yas'adul kalimu tayyibu. Ai gashi Imamu Tabari ya faɗa ya ce ilallahi yas'adu dhikrul abd iyyahu wa sana'uhu alaihi. Bawa wato ga Allah ne zikirin bawa da yabo yake haurawa zuwa gare shi. Kuma ƙarƙashin haka ba ma Imamu Tabari ne kaɗai ba, har Imamu Qatada ya kawo bayani akai cewa la yaqbalu Allahu qawlan illa bi amalin, Allah baya amsan magana sai an hada da aiki. Sannan ya faɗa yake ce maqala Hasan man qala wa ahsana al-amal qabla, wato ainihin qabbala Allahu minhu, duk wanda ya faɗa kuma ya kyautata aiki Allah zai amsa daga gare shi. Amma da yake kana da jahilci da rashin sanin ma ma'anan ayoyin Alkur'ani, baka iya fassara ba, baka iya tsayawa ka natsu ka fahimta ba, ka ƙosa ka zo ka ci Ahlus sunna gyara, ka rusa sunna, wallahi kai kaɗan. A cikin karatun wai yana faɗi cewa wai Asadu Sunna waye waye mutuwa tashi, ai gashi nan. Abin mamaki, kai da kace za ka yi ma Asadus Sunnah alƙumbula, ƙumbulatul qatila, wajen guda nawa kace za ka yi? Tun da kai guda ɗaya mai baka ƙara yin sauran ba, me ya hana ka yi alƙumbula ɗin? Tun da kai ɗaya ta ƙumbule ka ƙara dawowa, me ya hana kai wannan karatun? Wannan tambaya ne zuwa gare ka, ka ba ma duniya wannan ansa. Sannan bayan wannan akwai alƙawarka da kai da kake cewa za ka bayyana ta'addancin da Ahlus sunna suke yi a cikin littafansu. Ka ce wannan ta'addanci da 'yan Boko Haram suke cikin littafan sunna suke, maka ce ka ba ka samu lokaci ka bayyana mana shi, mu kuma za mu bayyana maka ƙarya kake yi, ka yi ko baka yi ba, baka yi ba, baka yi ba, baka yi ba. Sai muka ji kai ka jira Az-Zahiratu Salafiyya, ka jira wancan littafi da ka jira can, ka jira can, shi ma Az-Zahiratu Salafiyyan kwana biyu ba a yi ba. Yanzu kuma ka duro ka zo bayani akan tajisimi. Haka za ka yi ta tsalle tsalle, haka za ka kare in dai ba za ka tsaya ka tsarkake ka yi ikhlasi ka ba gaskiya ba. Wallahi wannan jahilci ne kake bayyana ma mutane, duk duniya suke fahimtar cewa kai baƙin jahili ne, baka fahimci addini ba. I'm sorry to say that, amma wallahi baƙin jahili ne kai, baka fahimci addini ba. Yanzu ana maganan cewa Allah na sama, kai ka ce wai Allah na ko ina, ai gashi gashi. Yanzu da zaka yi da wannan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da ya tambaye wannan matan a ina Allah ya tace yana sama, tana yana sama, tace Allah ya ce ka yanta ta, ita mumuna ne. Yanzu wannan hadisin shi ma ƙarya ne, shi ma ƙarya ne wannan hadisin. Abubuwa ga sunan wanda suke na wanda yake ni ba zan ban da lokacin da zan tsaya ko magana da kake ta tajsimi da kake magana akai, ka kawo bakarerayinka da san ranka cikin littafai, baka gama fahimtar larabcin ba, baka fahimci fasaran, baka tsaya gaban malamai ka koya ba. Ku da kuke faɗa kuke cewa karatukan da ake karantuwa na cikin littafin ku wai karatun sufi sai sufi, sufi ne kadai ke iya fahimta. Mu kuma za mu gaya maka karatun a malaman sunna ba za ka fahimta ba sai ka tsaya ka yi. Kamar yadda mu galibi littafan da ake zuwa a fallasa duk wani shiri da kuke da shi domin ruguza tauhidi a ƙasar nan, ai gaban malaman ku ake zuwa a karanta, kuma karanta koya ake. Ku a ina kuke zuwa koyo wannan karatun? Ba larabci ne kai kake zuwa dan ka iya larabci ka zo ka buɗe ka ce ka iya ka fahimci ma'anansa. An gaya maka Shekul Islam ne Taimiya wasa ne da zaka tsaya ka ɗauki littafansa ka ringa wai wasan kura da shi, ƙarya kake yi. Baka san waye Ibn Taimiya ba har yanzu, baka san waye Ibn Taimiya ba har yanzu, baka san shi ba. Muna gaya maka wannan maganganun ka natsu, billahi alazim. Amma mun baka da Malam Nura. Ni ba zan ce komai ba.
Ba kuma zan mai maka da martani. Yanzu ko da kake magana ake cewa wai ba za a ce Allah yana da hannu ba, ai ba za a ce kaza ba, waya mutuwa tashi. Saboda idan an ce Allah yana da hannu an yi kamantacce da shi da mutum, saboda Allah ya ce laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Ban ji, amma ka sani ai da aka ce hannu ba irin hannun Allah ba. Wannan banda lokacin da zan wannan, amma kaɗan ne yake so dan haska mutane. Yanzu dan Allah kare bai da kafa? Kare yana da kafa, mutane suna da kafa, amma kafan kare irin kafan mu ne? Ko da magana Ibn Taymiyyah da ke cewa amma Allah yana da hannu ba irin hannun mu ba, misali yana da kauri ba irin kaurin mu ba. Kare yana da kauri amma ba irin kaurin mu ba ne ba. Saboda an ce kare yana da kauri shikenan sai ya zamanto aibi ne ga yan dan adam saboda an ce kare yana da kauri, amma an tabbatar da kaurin kare ba irin na dan adam ba ne ba. To wannan duka yana daga cikin jahilcinsa da ya bayyana cikin wancan tattaunawan, amma ni ban da lokacin da zan tsaya wannan, amma mun bar shi da Malam Nura, insha Allah ta'ala a lokaci zai bayyana jahilcin da ya zo ta yi. Allah subhanahu wata'ala ka shirye da mu, a daina cika baki dai, a koma dai a zauna a gaban malamai a karanci addini da kyau. Kamar yadda muke faɗi a kodayaushe, ba fahimtar larabci ba ne fahimtar addini. Man yuridullahu bihi khairan yufaqihu fi dini shi ake magana. Wanda Allah ya nufa da alheri sai ya fahimtar da shi addini. Kwata kwata Abul Fatahi baka fahimci addini ba. Kuma na rantsa da Allah muna gaya maka, wutsiyar raƙun yayi nesa da ƙasa. Da yadda kake so ka bata sunna da ahalinta, wallahi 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 baka yi girman nan ba har yanzu. Wuyanka bai yi ƙwarin nan ba. An turo ka zo kai wannan abubuwan, wallahi ka gaya masa ba za ka iya ba, ba za ka iya ba. Har yanzu kai yaro ne, har yanzu ka kake cewa a turo maka yara, kai ba mustawan ku ɗaya a wajen karatu ba. Karatun nawa kai? Me ka karanta? Me ka fahimta? Wanda gashi kiri-kiri kana ta barna, kana zubar da ayoyi da hadisai, kana ɗaukan su har kana wai sukan hadisan da suke cikin Imam Bukhari, saboda kai ka riga ka kai bahari a gidan karatu. Wannan kana ba mu jahilai ne tsoro, amma mu wallahi kwata-kwata wallahi baka tsorata mu. Wannan shine kai abin da nake so, sako da nake isarwa, ku isar ma Abul Fatahi da wannan saƙon. Eh wallahi wallahi idan yana wargi kanshi na hayaki, to na mai yafi shi hayaki wallahi. Eh, assalamu alaikum.